Siffar Ahlus sunna. Ahlus sunna su ne waɗanda suke riko da littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar sahabban manzan Allah. Su ne Allah madaukakin sarki ya tallata addinin musulunci da su, ta hanyar su aka san tataccen addinin musulunci wanda babu gurbata, ba kura, ba gara, ba datti, ya zo wa musulmi da dumi-dumin shi kamar yadda Allah ya saukar da shi. Ba a taba sanin addinin musulunci, addini tatacce wanda babu gurbata, ba bid'a, ba bakon abu a cikin shi, sai a wajen Ahlus sunna. Su kadai ne suke riƙe da addinin Allah yadda ya zo, babu canji. Da haka manzon Allah ya ce lokacin da mutane za su rarrabu gida 73, gida 72 duk 'yan wuta ne, gida guda ne kawai 'yan aljanna. Aka ce su wane ne ya Rasulullah? Ya ce waɗanda suke kan kwatankwacin abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. To ina su ne Ahlus sunna na gaskiya, kuma su kaɗai suke kan gaskiya, kuma su kaɗai ne kansu yake haɗe, suke tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma duk wanda ba su ba za a gan sun shattake, sun rarrabu, sun tarwatse, sun yamuce, sun barkaci, sun rarrabu gida-gida. Amma Ahlus sunna na duniya kaf, jiya da yau, maɓuɓɓugar addinin su guda ne, siffar addinin su ɗaya, siffar aqidar su ɗaya, siffar ibadar su ɗaya, siffar da'awar su ɗaya, tafarkin da suke kai na da'awa da kira zuwa ga Allah iri guda. Bambancin launi bai samar da saɓani tsakaninsu ba, bambancin yare bai sa su kai saɓani ba, bambancin wuraren zama bai samar da saɓani a cikinsu ba, canjin zamani bai canza addininsu ba, bai canza sunnarsu ba, suna nan daram, sun riƙo wannan addini yadda ya zo. Su ne kuma Allah ke siffantawa da cewa na farko-farko, marigaya na farko-farko cikin muhajirai da al'ansaru da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, Allah ya yarda da su, sun kuma yarda da Allah. Allah kuma ya masu tanadin aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, suna madawwama a cikinta har abada. Wannan shine babban rabo, Allah ka samu cikinsu. Wani fitaccen malamin musulunci da ake kira Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce, wanda wannan malami an haife shi tun hijira annabi na 118 aka haife wannan malami. Yana da wani littafi mai matuƙar matuƙar muhimmanci a wajen Ahlus sunna, shine al-hujja ala tarikil mahajja, sunan littafin kenan. Saboda muhimmancin littafin da abubuwan da ya kunsa na aqidar sunna da sunna da bayanin Ahlus sunna, wani malami ya takaita littafin ya same suna Mukhtasarul Hujja ala tarikil mahajja. A cikin juz'in sa na biyu, shafi na 357 zuwa 358, ƙarƙashin lamba ta 375, malamin ya ce na riski mutane, yana nufin malamai ma'abuta ilimi, na riski mutane a Makka da Madina da Kufa da Basara da Misra da Khurasan, na riske su dukkaninsu kansu haɗe akan riko da sunna. Wanda wannan ya nuna Ahlus sunna a ko'ina kansu haɗe yake. Ke sama ake kiran Ahlus sunna sai a ce musu wal jama'a, saboda su kaɗai ne suke da haɗin kai. Duk ƙungiyoyin ɓata za ka same su sun yi rassa tun daga ko ƙungiyoyin da suka fara faruwa bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 36 da aka fara samun saɓani a cikin addini, wanda dama manzon Allah ya faɗa, ya ce masa habbai duk wanda ya doguwar rayuwa zai ga saɓani a cikin addini mai yawa. To tun daga shekara ta 36 bayan hijira aka fara ganin saɓani. Khawarija suka bayyana, Kadariya suka bayyana, Shi'a suka bayyana, haka tafiya ta tafiya aka ta samun ƙungiyoyin bata har ka dangane da sufayi. To wannan rarrabuwa da aka yi, Allah da hukuncinsa, su Ahlus sunna ba su rarrabu ba. Ya ga rarraba cikin musulmi, to musulmi ne yan bid'a, ko dai waɗanda bid'a su ta kai kafirci, ko da bid'a su bata kai kafirci ba. Amma su Ahlus sunna daure suke wuri ɗaya, kansu haɗe, aƙidun su haɗe, maganganun su haɗe, ayyukan su haɗe, da wasu iri guda a haɗe, ba bambanci ba canji. To ya ce ya yi yawo, ya je Makka, ya je Madina, ya je Kufa, ya je Basra, ya je Khurasan, ya je Masar, wanda kaga Makka da Madina suna area guda, Kufa da Basra suna ƙasar Iraki, Masar ƙasar Egypt tana nata gefe, Khurasan ɓangaren Iran da sauran ƙasashen da suke wannan yanki. Wannan malami ya ce duk ya zazzage wa'annan ƙasashe sai ya samu Ahlus sunna tsintsiya ce madaurin ki ɗaya, ba su da saɓani. Sannan malamin ya ce da haka in ana magana haɗin kan musulmi aka zo wajen Ahlus sunna an ƙara aiki, dan su ne suke da haɗin kai. In kaga rabuwar kai, musulmi ne yan bid'a, amma Ahlus sunna babu rabuwar kai a cikin su. In dai magana aqida ce, magana ibada, magana manhaji, magana tafarkin kira zuwa ga Allah, maganar yadda ake riko da yadda ake tafiya da hulɗa da mu'amala da zamantakewa, Ahlus sunna duka abu ɗaya ne, sai dai wani abu na duniya ya haɗa su, ba dai aqidar su ba. Me yasa ne ba sa saɓani? Saboda mabubugar ɗaya ce, addinin nasu daga wahayi ne, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, fahimta sahabbai ga yadda take. To wannan yasa Ahlus sunna ba sa rabuwa. Sannan wannan malami ya ce siffar Ahlus sunna ita ce, ya faɗi abubuwa guda uku, ya ce wa'annan abubuwa ɗin guda uku su ne siffar Ahlus sunna wanda suke riƙe da ita. Siffa biyu kuma su kuma Ahlus sunna ba su yin su. To in ka haɗa siffofin nan guda biyar ka samu mutum da su ko mutane da su, wa'annan su ne Ahlus sunna. Wannan shine Ahlus sunna. Siffa ta farko, riko da littafin Allah ta fuskar tilawa da tafsiri da imani da aiki da kira.
Idan kaga mutum ya riƙe Qur'ani, yana karanta shi yadda salaf suka karanta Qur'ani, yadda manzon Allah ya karanta, sahabbai suka karantar, yana kuma fahimtar shi ta hanyar tafsiri, yana aiki da shi, yana imani da shi, aqida tai yana karɓa daga nan, sannan kuma yana kira zuwa gare shi. To wannan shine riko da Qur'ani. Riko da sunna, abu na biyu, sunnar annabi, hadisan manzon Allah. Ya ce annabi ya ce, manzon Allah ya tabbatar, manzon Allah ya aikata, ahli sunna bai da zabi, zai karɓa kai tsaye. Abu na uku, aiki da fahimtar sahabban manzon Allah game da Qur'anin da hadisi. Wa'annan sifofi su ne sifofin ahli sunna: riko da Qur'ani, riko da sunna, riko da fahimtar sahabban annabi. Wallahi sahabban da kake ji kake gani tsakanin mu, abin da ya haifar da shi kuskure ma riko da ɗayan wa'annan abubuwa ɗin guda uku. Da dukkan mu ahlus sunna mun riko da alqur'ani da sunna ta fuskar tilawa da tafsiri da imani da aiki da kira, wallahi ba za mu yi saɓani ba. Amma wasu mu sun dan bauɗe ma Qur'anin nan, tilawan ma sai ka ji ba irin ta sabon annabi bace. Akwai abubuwa baki cikin tilawa wanda malamai suka fitar, suka yi rutun littattafai da yawa a kansu, suka ce ba haka sabai suka karanta Qur'ani ba. Yanzu kamar qira'a da tangimi bakon abu ne a cikin addini. Salon qira'a a ce akwai wasalu, akwai kaza, akwai kaza, wannan duk abubuwan ne bako ne. Wasalu a cikin Qur'ani, a ce hada aya da aya, bakon abu ne a cikin Qur'ani. Da abubuwa daban-daban na karanta Qur'ani, ya dinga ba da sauti irin na kiɗa ko ya dinga ba da sauti irin na waƙa, duk bakin abubuwa ne. To duk wani Qur'ani a farkon ma'anar shi ta farko yana nufin a yi tilawar Qur'ani yadda sahabbai suka yi. Yasa an kana suka san irin wannan qira'a, lalabo tsahin limaman Makka da Madina, ka ɗauko nau'ukan karatunsu, zaka ji akwai nau'i na kwatanta yadda sahabbai suka yi tilawa a da. Amma limaman baya-baya, shekara 40, 50 zuwa ƙasa yau, an caccanza. Ta ɓangaren tilawa dole a yi tilawa irin ta sabon annabi wadda su sun koyi ta ne wurin annabi. Sannan tafsirin Qur'ani dole a koya wurin sahabbai. Sannan imani da Qur'anin dole kasance da abin da ya zo a cikin Alqur'ani, aiki da abin da ke cikin Alqur'ani, kira da Alqur'ani. Abu na biyu shine riko da sunna. Duk abin da ya tabbata aka ce wannan sahihi ne, mutawatiri ne, ahad ne, in dai an ce wannan magana annabi ce, ko wannan aikin annabi ne, ko wannan tabbatarwar annabi ce, ka karɓa kawai, baka da zaɓi. Abu na uku, duk abin da za ka karanta cikin Qur'ani ko cikin hadisi, to ka lalabo fahimtar sahabbai, tambaye sahabba annabi, me Allah ke nufi da wannan aya, me manzon Allah ke nufi da wannan hadisi, sai su gaya maka. To kai riko da wannan, ka zama ahlus sunna 100%. Sannan a gefe ɗaya dole ka nisanci abubuwa guda biyu. Abu na farko, nisanci ra'ayi cikin addini. Addini addinin Allah ne, yafi ƙarfin ka ce ni ga nawa ra'ayi, ko ni ga tawa fahimta, ko ni ga nawa zaɓi, baka isa ba. Naka kawai shine bi, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkaru. Ka bar ra'ayi, kaka sa ra'ayi cikin addini. Abu na biyu, ka nisanci bid'a. Duk bakon abu a cikin addini ka nisance shi. To duk lokacin da ka siffantu da waɗannan abubuwa din guda biyar, riko da littafin Allah akan matakan da muka ambata, riko da sunnar manzon Allah akan matakan da muka ambata, riko da fahimtar sahabbai akan matakan da muka ambata, duk ayar za a karanta, duk hadisin za a karanta, a tambaye sahabbai menene Allah ke nufi, menene manzon Allah ke nufi. A gefe ɗai kuma ka nisanci ra'ayi, ka nisanci yin bid'a cikin addini. Wa'annan su ne sifofin ahlus sunna. Ku riƙe su, ku fahimce su, kowa ya bincika kanshi, shin haka yake a ɓangaren aqida da ibada da suluki da riko da hanyar da'awa? Shin haka kake Qur'ani da sunna da fahimtar sahabbai da su kake addini? Anya ka nisanci ra'ayi a cikin addini, ka nisanci bid'a cikin addini? In ansa ta zama eh, to muna taya ka murna, muna roƙo Allah ya tabbatar da kai da mu gaba ɗaya kan wannan sunna. Ƴan uwa musulmi, ahlus sunna da su ne fa Allah ya tsara wannan addini. Yanzu ka duba alqurra'u, makarantar Qur'ani, akan kira'o'in Qur'anin nan mashahurai guda bakwai mutawatirai, za ka ga duk makarantar Qur'ani ahlus sunna ne. Binciki tarihin makarantar Alqur'ani. Allah da hikima ta da ya sauka da Qur'ani, ya hore wasu iya karanta shi, har suka shahara da sunan makarantar Alqur'ani, sai suka zama dukkan su ahlus sunna ne. Ka binciki tarihin makarantar Qur'ani ka gani. Wannan baiwa ce ta Allah dan ya tsare Alqur'ani da qira'a shi, ya tsare shi da ahlus sunna. In ka dawo wajen tafsiri, ko ka san duk manyan malaman tafsiri ahlus sunna ne, da ko Ibn Jarir at-Tabari ahlus sunna, Imam al-Baghawi ahlus sunna, Ibn Kathir ahlus sunna, Abdurrazzaq as-San'ani ahlus sunna, Ibn Abi Hatim ahlus sunna. Haka ka ja ka ta tafiya, zaga manyan manyan malaman tafsiri ahlus sunna ne, babu yan bid'a a ciki. Yan bid'a duk daga ba suka shigo. Wannan ɓangare kenan. Da ko ɓangaren fiqhu, fitattun malaman fiqhu guda huɗu duk ahlus sunna ne: Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad. Daga baya ma sharhi suka zo, aka samu yan bid'a a cikin su. Kafin wannan, da ko abin da shafi hadisi, marwaitan hadisi, marubutan hadisi duk ahlus sunna ne. Da ko Bukhari, Sahih Bukhari, Imam Bukhari ahlus sunna ne, Muslim ahlus sunna ne, cikin su yahu kenan. In ka ɗauko cikin sunan Abu Dawuda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, duk malaman sunna ne, ba dan dariqa, ba dan bid'a a cikin su. Kai dawo wajen luga, harshen Larabci ma, dawo wajen Larabci, ko ka san cewa Sibawaihi ahlus sunna ne? Sibawaihi ahlus sunna ne, ba dan bid'a ba ne. Ko da yan bid'a suka zo suka jagwalgwala Larabci, suka jagwalgwala harshen Larabci, suka jagwalgwala yaren Larabci a ɓangaren amfani da luga da ɓangaren amfani da balaga ko nahwu ko sarf.
Kafin su zo wanda suka riga su ahlus sunna ne. Imam al-Azhari, ka duba Tahzib al-Lugha, kaga yadda yake tabbatar da sifofin Allah kamar yadda ahlus sunna suke tabbatarwa. To ku sani yan uwa, Allah ya tsara wannan addini ne da ahlus sunna. Da haka abin da muke ta gani a yau nan da can, ahlus sunna suna karkata. Ka je an ce a Kano ahlus sunna sun yi taro da yan dariƙa, yan tijjaniya, yan qadiriyya, yan buraza, duk sun haɗe wake da shinkafa, an yi taro, an yi wa'azi. Wallahi karkata ce. Kai mai gaskiya, kai wanda a daidai, ya zaka haɗo wanda ba daidai ba, karkatattu, batattu, halakakku, ka ce za ka yi da'awa da sunan addini tare da su? To balle mu samu wani ahlus sunna shi kuma ya karkata wajen kiristoci, ya yarda da wai kowa na da addini, wai a zo a yi zaman lafiya, a zo a yi zaman fahimtar juna, a yadda kowa daidai yake. A tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.